Shaidanci, ka zo cikin jama'a ana waƙa, ana kiɗi, mata na rawa, ka hiddo kuɗi kana liko, kana liko. Ga dangin uwa can suna tsananin buƙata, ga dangin uba can suna tsananin buƙata, ga shaƙiƙai can suna tsananin buƙata, amma yau gashi ka zo kana liko. Kila ɗan uwanka in zai zo ya same ka gidanka, buƙata ta kama shi ta naira 5,000 ko 10,000, kuka za kai. An yi wannan ba ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma yau gashi ya zo yana liko saboda shaidanci, saboda wasu uwayen gidan shi da ke wurin wannan fasadin su gani ya burge su, ba wai ya burge Allah ba, ba da'a ga Allah ba, ba da'a ga manzon Allah ba. Abin da kwai lalacewa a al'ummarmu, akwai lalacewa. Saboda haka wajibinmu ne mu riƙa lura da ayyukan da za mu yi waɗanda za su amfanar da mu a rayuwar duniya da lahira. Ko a lahiran ko a duniyance, wallahi dan uwanka yaga kana liƙon kuɗi, shi yana jin yunwa, wallahi ƙiyayya za ta ƙara shiga tsakanin kai da shi. Ko ba ta shiga? Eh? Ƙiyayya za ta ƙara shiga. Ah, kai ka ji wane, ina da buƙata yanzu da zan je in tambaye shi ko in roƙe sa ba zai bani ba, amma yanzu ga yana yana liƙon naira dubu dubu, kila ma ya hiddo bandir ɗin 100,000 sai ta ƙare ya ƙara hiddowa kila. Allah ka shirye da mu.